Da ɗumi-ɗuminsa, gaskiyar zance kan fitar bidiyon tsiraicin yarinyar nan, ashe asalinta karuwa ce. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa ana ta cece-kuce bayan da Muhammadu Sunna ya fito inda ya ce asalin wannan yarinya fa karuwa ce. To dama alamun inda aka ce miki karuwa, to kin riga da kin saba da wannan mu'amala. To don haka dan an fitar da bidiyon tsiraicin ki bai kamata ki damu ba. To a halin yanzu fa to Abu Salma ya fito inda yake kare yarinyar nan, inda ya ce fa wannan abu ƙazafi ake mata, don haka mutane ma su daina kiranta da karuwa. To yanzu dai kafin mu shiga cikin gundarin abin da ya kawo mu, gaskiyar magana fa ni kaina wannan yarinya ta bani haushi. Domin kuwa wannan cece kuce ko kuma dai in ce ta taɓurza da ta ɓulle bayan da aka hangi faifan bidiyon tsiraicin ita wannan baiwar Allah. Inda kuma har ta kai ta kawo wasu suna cewa Habiba Ɗorayi ce. To a gaskiyar magana fa ba fa Habiba Ɗorayi ba ce. To a gurguje dai bari saka muku faifan bidiyon shi Abu Salma ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wannan yarinyar karuwa ce dama ashe. Wallahi karuwa ce. Yar kawai kamfanin shirye-shiryen fim ɗin batsa ce. Wallahi wani abokina yana gaya min yake wallahi summa tallahi group ne da su. Kuma bidiyoyinta ya fi guda 10. Allah ya wannan Allah ya wulaƙanta ki. Ka duba min dan girman Allah. Ki an hana kowa sakat a media, kowa maganan ne yake yi. Wasu abubuwa masu muhimmanci ma an bar su an dawo kan wannan maganar. Ana kashe mutane a can, ana waye, duk an bari an dawo kanta. Saboda me? Saboda an ga an mata cin zarafin da wala ba taɓa yi wata ƴa mace ba. Kuma musulmai fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musulmai sun fara shirye fina-finan batsa. Allah wadaranki wallahi. Allah ya wulaƙanta ki, Allah wadaranki. Allah ya isa wallahi. Allah ya isa. Duk wanda ya hawaye akan yarinyar nan ya mata Allah ya isa. Duk wanda ya ji haushi akan abin da aka mata ya mata Allah ya isa. Matsiyaciya shegiya karuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na so kan na ƙara yin magana akan wannan ƙadiyar saboda cikin ikon Allah na samu yin magana da ko in ce yarinyar ko kuma dai abin da yake alaƙa da ita kai tsaye. Abin mamaki da za ka ga ɗan uwanka musulmi ya faɗa masifa, maimakon ka tausaya mar, kai kuka, ka ji ina ma za ka iya goge ma wannan abin a matsayin ƙaddararsa tunda ya riga ya faru. Ko da malami mai wa'azi yana wa'azi ne ya tsoratar, ya faɗakar, ya hana mutane kar su yi, amma in sun riga sun yi laifin da Allah zai sa su a wuta, ba murna malami yake ba, ba ala ƙara yake cewa ba. Duk malamai da suke cewa kar a sha giya, idan ka sha giya kuma ka mutu baka tuba ba, sun tabbatar aikin da Allah ya ce na yan wuta ne, amma ba murna suke Allah ya kai ka wutar ba. Da zai gafarta ma ya ma rahama, madalla, haka aka fi so. Kafin ka yi za a tsoratar da kai. Me nake so in ce yanzu? Wannan bawan Allah, ina rantsewa da Allah bai san yarinyar nan ba. Wani abokinsa ne kawai, ba ma a san kowaye ba, wani tataccen makaryacin ne kawai ike gaya mara abu irin labarin nan, kai ai akwai yan mata da suke da ƙungiyar kaza, to ai ina jin mata na cikin yan mata yan ƙungiyar yin kaza yin kaza. Haka kawai ya ala iyafa ya zo, kai ka ce shine ya gani da idansa, ya zo ike ta rantse-rantse kuma yake Allah ya tozarta ki, Allah ya wulaƙanta ki. Bawan Allah, zan ma nasiha, kai abokina ne, dan uwana ne. Duk abin da ya samu dan uwanka musulmi, kai Allah kai murna, ka ji daɗi, kai ma fatan tsiya. Da wuya ka mutu ba a jarabce ka da wannan masifar ba ko makamanciyarta. Ka tuba, wannan shawara ce, ka tuba. Ba dai ka zo midiyar ba, ka tuba kuma ka nemi gafarar wannan yarinyar, ka nemi gafarar ta. In kai nadama za ta yafe ma, saboda billahi la ilaha illa huwa, abin da yake faɗi akan yarinyar nan wallahi tallahi ƙarya ne. Ni da nake magana, na yi magana da yarinyar baki da baki, a yau ma na yi magana da ita. Ba wai ina aiki da me za ta gaya min ko kaza ko kaza ba, amma dai ina da hankali. In za a ga yan zance 10, wataƙila zan iya tace guda bakwai ƙarya ne, uku gaske ne. To a ukun ma da zan iya fahimta, ina rantse ma wallahi ƙarya yake, kuma ba shi da shaida, ba shi da masaniya. Yanzu da za su nemi haƙƙinsu akan ga ya alakanta ta da ƙungiyar kaza ta haɗa fina-finan batsa tana sayarwa, ya alakanta ta da group ɗin kaza, Yanzu da za su nemi haƙƙi a hukumance, a ce ina shaidarsa, abokin na yi ma zai ce wallahi ba na gaya ma ba, in ya ga hukuma a cikin abu. To ko da ba za a sa hukuma a cikin abu, mu ringa jin tsoron Allah. Bari in gaya ma wani abu. Kaga aikata laifi, akwai wanda ake yin sa da ganganci, akwai wanda masifa take higuwa saboda wata jarabawa. Bayan na bidiyo akan yarinyar nan, wani dan iya ya biyo ni: "Musa, muna ganin mutuncin ka, ya zaka zo ka ringa bata kariya, zaka yi kaza, ya zaka yi kaza? Yaran da suna kallon malamai suna ta wa'azi, suna cewa kaza, suna ta cewa a bari, sun ki bari, Allah ne ya kama su. Ai dama kamun Allah, in dai an gama baka bari ba." Sai na ce da hito a WhatsApp jiya jiya, sai na ce da shi, "To yanzu abin da zan tambaye ka, tunda dai ka ce kamun Allah ne, tunda an gaya musu a wa'azi sun ƙiji, yanzu ka yadda abubuwan da kake aikatawa na laifi wanda ka sha ji a wa'azi haramun ne, ka yadda Ubangiji ya kama ka ya wulaƙanta ka akan wannan abun? Ka yadda Allah ya wulaƙanta ka ya tozarta ka akan wannan abubuwan? Banda abubuwan da kake wanda dama kuskure ne, baka san haramun ba ne, su wannan Allah ya yafe ma. Wanda ka san haramun din ne kuma shaidan ya nasara akan ka ka aikata, ka yadda Allah ya wulaƙanta ka akai ko ya yafe ma? Waye baya aikata laifin da kafin ya aikata ya san haramun ne, ba na kuskure ba, wanda kan kai ka san haramun ne ba ka yi? Kai ne kallo na har yanzu bai reply ba. Misalin da zan baku, sahabin fa da zaka ji an ce maka yayi sata an yanke mar hannu, da za a dawo ma da shi duniya yau, duk duniya ba mai imaninsa. Wannan sahabin wanda za a ce maka a lokacin Annabi yayi sata an datse mar hannu, ba tsafin rahin imani da tsoron Allah da rahin jin wa'azi ba ne, jarabawa ce da shaidan ya nasara a kansa, jarabawa sa kenan, kaddararsa kenan. Ba ƙarancin imani ba ne, ya fi babanka imani wannan sahabin. Sahabin da zaka ji an ce yayi zina an mabulala ko an jefe shi saboda yana da aure, yau da za a dawo da wannan sahabin, kai da baka taɓa yin zina ba fa, ba fa kai rabin sa imani ba, jarabawa ka ce bata zo irin tayi ba. Mu fahimci wannan fa. Sahabin da zaka ji an ce an jefe shi saboda yayi zina iya da aure, ko kuma an mabulala saboda yayi zina ba shi da aure, yau da za a dawo da duniya, ko ni maman Ka'aba ba su kai imani ba. Mu fa fahimci wannan. Ba tsantsar idan na aikata laifi kaza kai baka aikata ba, ba fa nufin kafi ni imani ba. Yanzu mutum nawa ne yanzu a cikin ba su taɓa yin zina ba, amma kuna nufin sahabin da ya yi zina a lokacin Annabi aka yi haddi, kun kai shi imani? Ya fi ku imani. To ya aka kuma ya aikata laifin da ku ba ku aikata ba? Ashe za mu gane ba ta inda Allah ba jarabtar mutum, amma ka ringa kallon kanwarka, yarka, a matsayinka na namiji uba mai faɗakarwa a media, kana karuwa, Allah ya wulaƙanta ki, Allah ya tozarta ki. Mala'iku suna kusa da ke suna cewa kai ma haka, kai ma haka. Ka san wannan ko baka san wannan ba? Akwai hadisi ingantacce da ya ce duk abin da kake roƙa wa ɗan uwanka musulmi, kana roƙan mar mala'iku, Allah zai halicci wasu mala'iku a gurin nan take. Kana Allah iwawa na arziki, tana cewa kai ma kwatankwacin haka. Allah ya tsare wa, tana cewa kai ma haka. Su ƴan amin ne, ba ruwansu da abin da ka roƙa mai kyau ko mara kyau. Allah ya tsinewa wani, su ce amin kai ma haka. Allah ya tozarta wani, ya wulaƙanta wani, su ce amin kai ma haka. Su ba a halitta da bambance addu'a mai kyau ko mara kyau ba. Su kawai duk abin da ka roƙa wa wani, to za su roƙi Allah ya baka irin wannan abin. To kai yanzu kana Allah ya wulaƙanta wance, Allah ya tozarta wance, an halicci wannan mala'ikun guda biyu suna cewa amin kai ma haka. Jahili kawai, jahilci da zafin rai. Larabcin kirki baka iya ba, Qur'ani baka iya karantawa ba, sai zafin ƙarya na addini baka iya karatu ba, ko ahalari ba za ka iya koyawa ba, amma wai kai ne mai zafin addini. Yanzu kai da kake wannan tsinuwar, ka ce amin. Laifin da kake aikatawa wanda kafin ka aikata ka san haramun ne, banda na kuskure, wanda ka san haramun ne kuma ka aikata, Ubangiji subhanahu wataala ya wulaƙanta ka ya tozarta ka akan sa. Ka yadda amin? Ka yadda ce ne amin? Ba za ka faɗa ba. Ni ma ba ne ba fatan haka. To ka tuba, ka tuba dan kakka haɗa jarabawa. In ka ƙi za ka ce na gaya ma, ba baki ne ma ba, sunnar Allah ce, sunnar Allah ce. In baka tuba ka nemi gafarar ta ba, to ka jira jarabawar, ka riƙe kuma na gaya ma. Kaga wannan shawara da baka ta ƙauna da soyayya. Wassalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu fa Abu Salma ya fito inda yake kare ita wannan baiwar Allah da aka saki faifan bidiyon ta bisa yanayin yadda ake ce mata karuwa.
To a halin yanzu fa Abu Salma ya fito inda yake kare ta, sannan kuma yake ƙalubalantar Muhammad Sunna, inda Muhammad Sunna shine ya fara fitowa fa inda ya ce wannan yarinya karuwa ce. To don haka dan an saki faifan bidiyon ta na tsaraici ba wani abu ba ne. To a halin yanzu fa ni kaina wannan abu ya bani haushi, domin kuwa kina ƴa mace bai kamata a ce kina wannan abu ba. Duk da dai an san ƙaddara ce, to amma bai kamata ba a ce kina ƴa mace kina irin aikata waɗannan abubuwa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.